أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har kullum dai sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri a wannan tasha ta Tilawa Online TV. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Ba za mu gaji ba domin aikin kenan kuma muka ce za mu yi, muna roƙon Allah ya shige mana gaba. Muna yin wannan ne domin samun garkuwa da rigakafi na jikin ɗan adam da kuma ta yadda za mu gyatta zukatanmu sannan mu gyatta iyalanmu domin samun walwala da natsuwa da zaman lafiya. Kamar yadda wannan ƙabila tamu ta Hausa Fulani ta ƙaurin suna wajen sakin aure da ɗaukan aure ba da muhimmanci ba, to wace gudunmuwa ya kamata ki ba da, ka ba da ɗan uwa a wannan al'umma domin rage irin ɓarnar da take faruwa a cikin wannan al'umma? Yana da kyau duk wani abu da Allah ya sanar da kai na baiwa wadda za ka ba wannan al'umma, kai amfani da shi domin baka san tanadin da Allah zai maka a ɗan abin da kai ba wanda kake ganin ba wani abu ba ne. A yau cikin ikon Allah mun zo muku da wani sirri ne wanda ya shafi buɗewar gaban mace. Buɗewar gaban mace wannan matsala ce babba wadda take haddasa kusan rabuwar aure da kuma tsana da rashin gamsuwa ga shi mai gida. Irin waɗannan ababe sukan kawo cikas da tsaiko a domin ba za a samu ba da haƙƙi yadda ya kamata ba. Ita ‘yar uwa tana yin daidai gwargwadon abin da take ganin za ta iya, shi ko mai gida yana ganin ana cutar da shi domin baya samun natsuwa da gamsuwa. Ga wadda take fama da matsalar buɗewar gaba, an samu wannan matsala ne ta hanyar haihuwa ko wasu ababe da mace take yi wanda aka ce ta kiyaye ba ta kiyayewa, irin zama a ƙasa, irin ɗaukar kaya masu nauyi da yin aiki mai ƙarfi wanda ya fi ƙarfinta, da yawan tafiya a ƙasa mai nisa ba ta motsa jiki ba da sauransu dai. Sai ta zamo ta samu wannan buɗewar gaba, to ba za ta taɓa iya gamsar da mai gidanta ba. Duk lokacin da mai gidanta ya kusance ta zai ji bai gamsu ba saboda sanadiyar wannan buɗewar gaba. Wadda ke fama da wannan matsala ta buɗewar gaba za ta nemi ababe guda biyu ne wanda za ta yi amfani da su. Ga ababen guda biyu kamar haka. Za ta samu turaren miski, wannan miski ɗin da kuke amfani da shi mafi yawan mata idan suka gama al'ada, ko wata ma tana sa shi domin yana da wasu ƙwayoyi da yake kakkashe wasu ababe da suke a gaban mace. A turaren wannan man miski ɗin za a same shi kamar rabin cokali. Man miski kamar rabin cokali, sai ta zuba shi a wani mazubi daban. Sai ta samu man tafarnuwa mai kyau cikin cokali babba, sai a haɗa shi da wannan rabin cokali na miski sai a gauraya. Yayin da aka gauraya shi, sai mace ta samo auduga mai tsafta, sai ta riƙa dangwalo wannan man tafarnuwa da turaren miski tana sa shi a gabanta. Za ta bar shi ya ɗauki tsawon minti 15 aƙalla, sai ta cire shi sai ta yadda shi. Za a yi wannan abu kamar so uku ko so biyu a rana. Bi iznillahi rabbi, in kika ci gaba da yin wannan, in Allah yadda a cikin wata guda za ki ga yadda al'amarin zai kasance. Da fatan za a gwada, kuma idan an gwada an ga amfanin shi a sanar da 'yan uwa fi sabilillahi. Muna muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani makon. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.